Haka kwanaki muka ga wani ɗan ta'adda, Adamu Aleru, wanda kowa ya san ɗan ta'adda ne a ƙasar nan. Akwai lokacin da ma hukumar 'yan sanda ta nan jihar Katsina ma ta ce ta sanya shi wanted, har ta sanya kuɗi cewa duk wanda ya gan shi ya kamo shi, za a ba shi kuɗin sallama ba. Wa amma sai ga wannan mutumin, ga shi ga sojojin Najeriya, wai an yi sulhu da shi. Shi an yi magana da shi, mutum nawa kashe shi, da bakinsa a hirar da aka yi da shi ya ce bai san iya mutanen da ya kashe ba. Wai yanzu dangin waɗannan mutanen da ya kashe ma 'yan uwa shi ne suke kallo gwamnati ta yi sulhu da shi, shi ke nan wai an yafe mai. To ko ɗan ta'adda ya sani, wallahi ko gwamnati ta yafe mashi, ya sani Allah bai yafe mashi ba. Don haka idan yana ganin ya yi wayo, in yana ganin ya yi dabara, ya kashe mutane ba a yi mai komai ba kuma an yafe mai an ƙyale shi, to ya sani cewa Allah bai yafe mashi ba. Sai dangin waɗannan mutanen da ya kashe sun yafe mai. Kuma wallahi ya sani ko dangin sun ce sun yafe, wanda aka kashe shi ma sai ya ce ya yafe. To ta ina zai ce ya yafe bayan ka riga ka kashe shi? Da haka irin su Adamu Aleru, su Bello Turji, wannan siyasar da suka fito da ita na cewa a zo a yi sulhu, kar su taɓa tunanin cewa ita ce za ta kuɓutar da su a gaban Allah. Wallahi kun yi kuskure. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ta yafe muku, wallahi tallahi Allah ba zai taɓa yafe muku ba abin da kuka yi. Har sai dangin waɗanda kuka kashe ma 'yan uwa sun yafe muku, har sai waɗanda kuka kashe sun yafe muku. Don haka duk wanda zai yi abin da zai yi, Allah yana kallon shi wallahi. Kuma ko yau ko gobe Allah bai taɓa yafe azzalimi, wallahi sai Allah ya kama shi. Da haka da masu ba su goyon baya a gwamnati wanda suke masu connection a zo ana magana da su cewa za a yi sulhu da su ɗin, su sani duk in sun fi ƙarfin talakawan Najeriya, Allah yana kallon su, ba su fi ƙarfin shi ba. Kuma wallahi ko yau ko gobe, wallahi ko muna da rai ko ba mu da rai, wallahi sai Allah ya kama ku. Kai shi Bello Turji, ina mutanen da suke kusa da shi yanzu waɗanda an kashe su sun je sun isa ga Allah mai girma da ɗauka, suna ɗanɗanar abin da suka aikata, to su ma za su mutu. Da haka gwamnatin Najeriya ta yafe muku, ku fito ku yawon ku, wata rana dole za ku koma ga Ubangiji, kuma Allah ba zai yafe muku ba har sai bayan Allah da kuka zalunta sun yafe muku. Allah kai mana maganin su, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastasqika. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastasqika innaka kunta ghaffara. Arsil as-samaa alaina midraran. Allahumma asqina suqya. Allahumma asqina suqya nafi'atan wadi'atan tazidu biha fi shukrina, warzuqna rizqa imanin wa balaga imanin, inna ata'aka lam yakun mahzura. Allahumma asqi ibadak min barakatika, min barakati samawati wal ard, wa anta khairur raziqin. Allahumma asqina ghaysan mughisan tabaqan ajilan ghayra ajil nafi'an ghayra darrin. Allahumma asqina ghaysan hani'an mari'an mari'an gadaqan mujallalan amman talaqan sahhan da'iman. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.